Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Well, as you can see, I'm not in a good mood. Honestly, I'm not even in my senses. Abubuwan da suka faru a Oyo State, Ibadan, honestly, abin ya taɓa ni sosai. But idan muka duba mu da muke mu ba ma san junanmu, ba mu da wani aiki, za mu dinga hassada da juna, mu dinga wa juna jefa-jefa, asirai, mugayen fata, munafunci da sauransu. Har ta kai yanzu wai a ce naka shine zai zama kidnapper, ya kidnapping ɗinka. Mutanenmu sun zama terrorist, sun zama kidnappers, banditry ba ga su ba, Boko Haram, ana ta kashe juna gaba ɗaya.
Crime everywhere.
Everywhere, my brother. But sai gashi yanzu kuma wani ɗan abu ya faru a Oyo State, Ibadan. Ana ta bin mutane ana kashewa, ana kashe mutane, wai Hausawa ana kashe su kisan kiyashi, ana musu kora, ana musu walakanci. Why? Wasu mu kamar ire-iren mu muna baƙin ciki, muna jin haushi, wasu kuma suna baƙin ciki na ƙarya domin su kansu ba su gyara kansu ba. So why all these things? We're all human beings created by the same God. Just because you have different background or tribe from me, sai zamana kuma mun zama cewa ba ma ƙaunar juna. Where is the humanity? Ina humanity yake? Ba humanity. Mun zama mu ba humanitarians ba, muna kashe juna. To ba mu so su juna, ba mu so kanmu ba. Wata ƙabila kana tunanin cewa haka wasu ta ƙaunace mu? Me yasa haka? Ɗan ƙanƙanin abu ya faru, moto ya zo ya faɗi, tumatir ya shiga shagon wata mata, irin wai sai an wanke a suna ɗan tababa, wani ya zo ya mari wanda mai motar. Ba shi yasa kai accident nan ba, daga Allah ne. Shi ma ya rama. Tsautsayi ya faru, waye aka circulating labari, ko gaskiya ko ƙarya, cewa wancan arai ya halinsa, shi kenan an zo an farwa mutane, innocent people, ana ta kashewa, ana ta kashewa.
Inhuman.
Funny enough, with the celebrities na arewa ba ma mun yi shiru, mun ƙi magana, sai ɗaiɗaikun mu ne suke magana a kai. Muna zuwa muna ta posting, a zan sake waƙa ta rana kaza, zan sake film ɗina, web series rana kaza, zan yi kaza kaza kaza. We don't want to talk, we don't want to talk. Balle har ya kai a ce mun shi siya wani shafi a cikin dailies, jaridu, an yi rubutu a kai, an yi magana so that the world, duniya za su ga me ke faruwa, kowa zai ga me ke faruwa, attention zai zo kan wajen abin nan. Yanzu shikenan sai aka ce okay, daga arewa an fara retaliating irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, ce za a rama. Za a zauna lafiya a ƙasar nan? Ba za a zauna lafiya ba. Saboda haka bai dace ba. Ya kamata mu san me muke, ya kamata mu ƙaunaci juna. Kuma ni ba wai ina supporting cewa a rama ba, saboda ne ba zan so a ce an ɗauki rai ko an cutar da wani innocent mutum da yake zama arewa saboda wasu sun yi haka ba. Idan mutum ya maka abu na shari, ka saka masa da alkhairi, saboda Allah na kallo. Amma da wanda ya kashe, da wanda ya sa a kashe, da wanda yake jin daɗin an kashe, da Allah da Annabi, tambaya ne guda ɗaya: shin wannan kisan da kuka yi ko kuka sa aka yi zai ba ku wani extra life ne? Wanda ka kashe, rayuwarsa ta zawo wajenka ne ka ƙara shekaru a duniya?
Who knows?
Kai ma sai ka mutu. Kuma God will hold you, ya tambaye ka, you account for all your deeds, good or bad. So I don't think it's not even, this is, I totally condemn this in the extreme. It's not good. So please, jama'a, mu yi haƙuri, mu ƙara haƙuri, mu yi haƙuri, domin Allah na tare da mai haƙuri.
Mai haƙuri kuma insha Allahu zai ga nasara a haƙurinsa. Waɗanda suka rasa 'yan uwansu, ko mu da muka rasa 'yan uwan a wannan abu, musu fata shaidai ne su, Allah ya rahama musu. Kuma mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, Allah shi ne zai saka wannan abu da ya faru. Sannan kuma muna kira ga manyan ma gwamnoni ne, senators ne, members ne, da kowa da kowa da masu fada a ji da celebrities, that they should come out su yi magana a social media, su ci gaba da magana, a ta magana akan wannan abin, so that it will prevent future occurrence of such incidents a wasu wajaje a ƙasan nan, ko ba ma a ƙasan nan ba, ko ba abin nan ba. Ta ban bar kanmu ba ma, ya za wasu su bar mu? Mun ƙi bin dokokin Allah, ya za mu zauna lafiya? Muna tauye daraja da martaba da kima da ainihin kamala da muhibba da ɗaukaka ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ina za mu zauna lafiya? Yanzu an yi magana sai wani ya ce Buhari kaza, Buhari kaza, Buhari kaza. Mu mu gyara kanmu mana first, please. Na kira ga kowa da kowa a gyara. Shugabanninmu kuma masu faɗa a ji da mutanenmu da suke da madafan iko, da mu da muke da muryoyi wanda muna da followers da yawa, muka yi magana da matsayinmu na celebrities a wannan arewa za a ji, mu fito mu yi magana. In ba haka ba, wallahi tallahi ba mu da kishi kuma ba mu yi daidai ba. Yau ko da a ce yan arewa ne suke kashe yan kudu, za mu fito mu ce ba mu yarda da haka ba, bai da kyau. Amma an yi namu mun zo in zauna ana posting, ana dariya, ana shashanci, ana wani abu, ana shirme. A yi magana a ce ba a yi daidai ba. Ka look, ya kamata mu san me muke. It's high time, it's high time we should know what we're doing. Ba wasu waƙoƙi ma da wasu suka zo suka yi da zai waƙan zai ba da saƙo akan wannan al'amura ko wasu abu. Kawai mun shagala. To fa yau fa gare ka ne, gobe ga wannan ka. Gwanda su ma wa'yancan da aka dinga kashewa wancan garin sun bar comfort zone sun su sun tafi wani gidan su nemi abin da za su ci su rufa kansu asiri da familinsu da komai, ba sa su bar inda iyalansu suke. Amma kai kana nan kana zaune a comfort zone ɗinka, baka iya komai ba, sai muna furci, annamimanci, izgilanci. Ubangiji Allah ya samu gama duniya lafiya, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya samu kyakkyawan ƙarshe. Wanda suka riga mu Allah ya fi musu, Allah ya shirya da mu tafarki madaidaici. To jama'a, da wannan nake cewa da ku mu gama lafiya. Sunana dai har kullum Bello Muhammad Bello, General BNB for PMB, and it's peace from me